Faɗan Biafra, to in ba su manta ba, 'yan Nijar, ku buɗe kunnen ku da kyau. Wanda bai baya ji da kunnen dama ya juyo mun na hagu. In bebe ne mutum da Allah a samu wasu 'yan Nijar.
Na farko, wannan malami, abin bai ba mu mamaki ba dan ka hito ka yi wannan magana, saboda mu Nijar an shaye muna irin butulci wannan na mu taimaka ma mutum, daga baya mutum kuma ya ci mana mutunci, kamar yadda Najeriya ta yi lokacin da aka yi kudeta. Duk irin alherin da Nijar ta yi, Najeriya ta nuna cewa Nijar ma ba taɓa yi makomi ba. Wannan dan ka hito ka yi wannan magana ba zai ba mu mamaki ba. Amma ka sani da cewa ba ku kuka sa ba a kai ma Nijar hari ba. Abin da ya sa ba a kai ma Nijar hari shine wannan ƙawaye da muke da su na AES, Mali, Burkina, Nijar. Wannan Mali da Burkina suna da dangantaka ta soji, ta hulɗar soji tsakaninsu da ƙasar Rasha. Kuma suna da dangantaka da cewa Rasha ta ce duk wanda ya taɓi Mali kamar ya kai hari ƙasar Rasha ne. Wanda ta wannan tsoro da ƙasar Mali ta yi magana da ita da Burkina da cewa in an ka kai ma Nijar hari, to za a shigo cikin yaƙi. Shi yasa CEDEAO ta yi tsoro ta jaya kalamanta. Kuma na farko, mu 'yan Nijar, duka 'yan Nijar, mu ne muka hito muka nuna cewa mu ƙasanmu akan ƙasanmu sai dai a kashe mu. Mu muka hito muka nuna jarumta. Sannan malummanmu na Nijar, Allah ya saka muku da alheri. Malummanmu na Nijar su suka nuna cewa Alƙur'ani zai yi aiki kuma gaskiya za ta yi aiki, saboda malummanmu ba makwaɗaita ne kamar irin malummanku ba, wanda suke biɗa kuɗi fiye da duniya, suke biɗa kuɗi fiye da ranar gobe. Malummanmu na Nijar duka dans toute région sun yi sabke dubayan alƙur'anai, an yi alƙunuti dare da rana dangane da cewa duk wanda ya taɓi Nijar, to wallahi ba zai gani ba, kuma ba za a taɓa ƙasarmu ta Nijar. Albarkaci wannan alƙur'anai da suka yi, albarkaci wannan alƙunuti da suka ta yi, suka hana ma idanunsu barci. 'Yan Nijar ko ta ina diaspora muka hito muka ce mu dole sai ƙasarmu. Irin jarumtakar da ku ba ku iya ba, 'yan arewacin Najeriya. Na farko, ka yi magana cewa sai da aka kwantar da kai aka zo aka tada ka. To wanda ya zo tada ka ai yahi ka zama namiji. Irin amsuwar da Najeriya aka yi ga 'yan Biafra, ba dan 'yan Nijar ba, da kai da kake wannan magana zaman bawa kake ga 'yan Biafra. Na farko kenan. Na biyu, kowa ya gani ƙasar Najeriya dubu fiye da 200 suna na 'yan arewacin Najeriya na cikin Nijar, muna ci da su. Nijar take ci da su, Nijar take ɗaukar ɗawainiyar su. Na biyu, na uku, lokacin da aka yi yaƙi na Baga na Boko Haram, yankin Shinkahi, yankin Zamfara, yankin Sokoto, su General Tumba ga sunan su suke amsowa garuruwa su zo su miƙa su ga sojojinku na Najeriya. Wannan duk ba ku gane shi ba? To ka sani da cewa wannan abu duka da kuke yi, dama aka ce ɗan halal shi yake ganin halal inda an kai mai. Sannan kana magana wai Najeriya, malumman Najeriya, alhamdulillahi, malumman Najeriya wanda suka taya mu addu'a, mu ba za mu ce ba sai muna ba, Allah ya saka musu da alheri. Duk wanda ya taya ƙasar mu da addu'a, Allah ya saka mai da alheri. Kuma har yanzu malumman Najeriya suna taya mu da addu'a, mun sani, alhamdulillahi, amma ba ire-iren ku ba. Kuma saninka lokacin da su Abdulsalami Abubakar suka zaka cikin Nijar, daga Ayirfar aka kore suka koma. Saboda mi? Saboda ba mu raida da su ba. Aka yi amfani da Sanusi Lamido Sanusi ya zaka inda sarkin Zandar, har aka zo aka gana da shugaban ƙasa. Lokacin da Tinubu ya sa malumman Najeriya ya haɗa kawunansu saboda a biya mai buƙata, ba wai buƙatar 'yan arewa ba, a'a, buƙatar Tinubu na shi zaka ya gana da su Cani har su gana da Bazoum. Aka haɗa ƙungiyoyi na Izala, na ɗariƙa, na Tijjaniya, na Salaf su zaka cikin ƙasar Nijar, ai ba da ra'ayinsu ne ba. Da da ra'ayinsu ne, arewacin Najeriya tana cikin mugun hali. 'Yan arewa suna cin ciyawa, ciyawa suke ci, talaman suna cikin wahala. 'Yan arewa suke yasoso, suke fashe motoci na 'yan kasuwa Domin su wasashi abinci su ci, inda tsohi ma ga su ana tattaka su. Da kuna magana a jiya, da Tinubu ya gyara muku arewacin Najeriya. Da kuna kuka hana a kai ma Nijar hari, da maganar da kuke yi ma Tinubu da ya gyara muku arewacin Najeriya. Amma saboda aka ce ɗan halal shi ya san halal. A lokacin da kuke cin ciyawa, a lokacin da 'yan Najeriya suke cikin wahala, yau Najeriya ta yi muku ruwa, ta yi muku tsaki. Yau Najeriya ita lokacin Sani Suna Shiddo, inda aka bide aka ɗebe duka makamman Nijar, aka tayi aka sai shanu, aka biya da su suka hau bisa min suka mutu. Wannan shanu sojojinmu suka biyo baya suka zo aka amso muku incin ku ga Biafra. Shi yasa 'yan Nijar kaga ganin ɗaiɗaikun mutane suna aza darafan Biafra, saboda ire-iren ku waɗanda suke irin wannan magunguna. Yau ka yi butulci, kuma ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, ka san da abubuwan da ke yi. Ranar gobe alkiyama Allah zai tada ka da abubuwan da ke yi. Yau duk irin alkhairan da Nijar ta yi muku, kai ka hito ka ce wai ku Nijeriya ta yi mana abin da mu ba mu yi mata ba. Wallahi ka ji tsoron Allah. Sannan ina ban godiya ga malummanmu na Nijar, saboda alƙunitin da suke yi da kuma sauke alƙur'anai dubaye da cewa duk wani wanda bai son Nijar, duk wani traitor, wani wanda bai son ƙasar Nijar, Allah ya bayyana shi ga hili. Yau gashi mun gode ma Allah, Allah ya bayyana mana ire-iren ku, kuna da yawa, kuma ba ku ƙara hitowa ba, za ku hito da ɗaiɗaya ɗaiɗaya mu gane maƙiyan Nijar. Wallahi ni a da babban masoyinka ne, amma a yanzu ni na aje ka.